Rahim. Rumbun Ƙaya kashi na 29. Babu wanda ya san da labarin aurensa a ofis ɗin, don haka nema da suka shigo hannunsa cikin nata ya saka kowa a mamaki, musamman su Zainab da mutuwar zaune kawai suka yi ita da ƙawarta. Bai ko kalle su bai wuce kai tsaye ofis ɗinsa, hannunsa har lokacin yana cikin nata. Ita duk kunya ta cika ta, sanin cewa ba su san me ya faru ba, amma kuma shi ko a jikinsa. Ya shiga ofis ɗin, yana shiga ya nuna mata kujerarsa ya ce ta zauna, ya zara hular kansa ya ajiye, ya ɗauki wayarsa ya kira reception ɗin ƙawar Zainab ɗin. Ƙawar Zainab ɗin ce ta ɗaga, dan Zainab ta yi masifar ruɗewar tsoron abin da ta gani da abin da take tunani ya hana ta komawa ma ta zauna a wajen zaman nata. Duk daɗewar da ta yi tana aiki a kamfani saboda Aryan ɗin ne. Wani irin sansa take yi tun ganin farko da ta yi masa a lokacin suna jami'a da ya zo wajen wani lecturer ɗinsu. Tun daga lokacin take bibiyarsa har sai da ta samu nasarar fara aiki da su, kuma ta yi ƙoƙari sosai ta shiga jikinsa. Dan kafin zuwan Raihana yana sakewa da ita ko da babu yawa. Hakan kuma ya fiye mata komai, sai gashi cikin ƙanƙanin lokacin rayuwar tana neman dagulewa akan ƙaramar yarinya da bata shige sa'ar ƙanwar ƙanwarta ba ma. Umarni ya bayar akan kar wanda ya shigo masa ofis, sannan ya katse wayar. Wanda ta kama baki tana kallon Zainab ɗin, oga ya ce kar wanda ya shiga masa ofis, na shiga uku, akwai matsala fazi. Yarinyar nan dai ta gama siya zuciyarsa wallahi. Hannunsu fa na haɗe suka shigo, babu ko kunyar idanuwan mutane, duk da babu wanda ya san alaƙar da ke tsakaninsu. Ya bani kunya sosai wallahi. Ita dai zai bata da bakin magana, ita kaɗai ta san abin da take ji, don ta tabbatar babu yadda za a yi Aryan ya riƙo hannun yarinyar haka kawai babu wani dalili. Ita kanta ta sha gwada shi da sigar da bata tace ba, amma bai taɓa ganewa ba ma barantana. Dan sai ta shiga ofis ɗin nasa su gama magana bai ko ɗago kai ya kalle ta ba ma. Yarinyar nan Allah isa dai oga ba auren ta yayi ba. Ha ba aure haka ake auren zi? Na san abin da yasa na ce hakan, to mu je za mu ji kuma koma menene, tana tace tana komawa seat ɗinta dan ta lura kamar Zainab ɗin bata cikin hayyacinta. System ɗinsa ya kunna yana da katsayen ya hau duba abin da yake son dubawa. Tana zaune a kujerarsa tana satar kallonsa. Yadda ya ci magani sosai yana aikin bai ma san tana kallon nasa ba. Ɗagowa yi bayan ya ga duk bayanan da yake son gani. Karaf ya kama ta tana kallon sa, wata iriyar kunya ce ta lulluɓe ta. Ta yi saurin sunkuyar da kanta, yi murmushi yana komawa wajenta. Kina buƙatar wani abun ne? Ya ce yana dafa saman kujerar da take zaune. Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Kallon mijin naki kawai kike yi, kin ga haɗaɗɗen gaye ko? Ni a'a, aikin ka fa nake son gani. Ba wani nan, kina satar kallo na fa tun ɗazun na ganki. Ni ba haka ba ne ba, tace tana ƙoƙarin miƙewa. Hannunsa yasa ya maida ita baya, ya zaunar da ita a kujerar, yayi mata rumfa yana kallon cikin idanuwan nata. Ina zaki je? Ofis ɗin mu zan je, abu zan duba. Baki da wani ofis da ya wuce nan ai. Ya nuna kujerar da take kai yana sake matsota. Ɗauke kanta ta yi ganin yadda ya zo dab da ita, ƙamshin turarenta da nasa yana shigar mata hanci. Saman hancin nata ya ce za kaɗan ya ce, batiri na ne yayi low, shine nake son na yi caji saboda yadda aikin zai tafi sosai. Na'am, ta ce cikin rashin gane abin da yake nufi da batirin. Bari ki gani, ya ce yana miƙar da ita tsaye. Ya jawo ta jikinsa sosai, ta yi saurin kallon idanuwansa. Saman leɓen ta yi saurin kaiwa kiss a hankali yana ci gaba da kallon kyakkyawar fuskarta zuwa bakin nata. Bugun ƙofar da aka yi ne ya saka shi jan tsaki da ɗan ƙarfi, ya san Kamal ne kaɗai zai iya zuwa bayan ya ba da saƙon kar wanda ya zo masa ofis. Kallon gaban rigar sai ya kalle ta, sai ya yi murmushi kawai ya kama hannunta ya buɗe ƙofar da take cikin ofis ɗin. Ɗan ƙaramin ɗaki ne ɗauke da duk wasu abubuwa da yake da buƙata da fridge ɗinsa, sai toilet a ciki. Ya sha kwana a ciki idan yana son ƙarasa wani aikin. Rigunansa ne guda biyar ya rataye a jikin wata hanga, zaunar da ita yayi a gefen kujerar. Ya zara rigar jikinsa ya ajiye a gefenta. Ya ɗauki wata rigar ya ɗora akan wandon yadin, sannan ya fito ya ƙarasa gaban ƙofar ya buɗe yana matsa masa hanya. Shiru ina ta bugawa, wannan dressing ɗin kuma fa wanne zan amsa maka dukka, ya ce yana shigowa ciki. Kai da aka kawo maka amarya menene na fitowa aiki haka? Akwai abin da dole sai na zo, maganar kayan da za su ƙaraso gobe ban saka hannu ba, bari a fitar da kuɗin. Sannan a kai kes ɗin nan za mu haɗu da barista Awais Jima. Oke, ni ma kuma tafiya zan yi. Please ka aje aikin nan ka zo mu zauna a nan kawai. To haka ake ajiye aiki kai tsaye ne? Aiki ma irin namu na sarƙaƙiya? Ko zan bar aiki sai an bi matakai masu yawa. Haka ne, yanzu yaushe zaka wuce kenan? Next week insha Allahu. Okay, to Allah ya kai mu. Ya kanwartawa, hope dai babu wata matsala. Eh babu. Man kar ka je ka wahalar da yarinyar mutane da yawa. Ni me zan yi? Na san ka ne yanzu sai ka yi abu kai tsaye dan yanayinka na jiyan nan ni kaɗai ina zaune na dinga tunowa. Ham ni yanzu bayan an mini auren har zaman auren za a koya mini ma kenan? Eh mana, kar ka wahalar da yar mutane mana. Ina Haidar? Bai kira ni ba, kila da wuri zai wuce ko kuma ya fasa shi. Kai ma na ji yayin Nabila ta kira.
Kira sweetheart ta ce ta shirya za ta zo ta ɗauke ta su tafi gidan naku. Tana nan ai. Wa ɗin wanda za su je wajen nata? Dariya Kamal ya kwashe da ita ya nuna Aryan da hannu yana sake kyalkyalawa. Abin da ya faru da rigar ka kenan. Ban sani ba, ka gani yanzu aiki na ya tsaya, gashi da wuri nake son mu tafi. No wanda na ga mutuniyar ka hankalinta a tashi kamar ma kuka ta yi. Wa Zainab mana. Da sauri Aryan ya tare shi. Kaga manta da wannan, yanzu zan ci gaba da aiki sai an jima. Wani aikin a ciki, na office ko na abin da ya zo kanka? Dariya kawai Kamal yake yi sosai har ya fita cike da mamakin Aryan ɗin. Murmushi ya samu kansa da ya koma wajen wayarsa. Ya ɗauka ya kira yaya Nabila ya ce mata kar su je gidan su zo su ta kar su je gidan, za su zo tare an jima kaɗan. Barta yayi a ciki ya ƙarasa aikin da ya zo yi, don ya lura idan ya biya mata ba zai yi aikin ba. Cikin mintuna 30 ya kammala, ya rufe komai, ya kashe kwamfuta ɗin ya bita. Ya same ta a zaune tana danna wayar ta, ganin shi ta miƙe tsaye, ƙofar ya rufe ya shigo ciki ya wuce wajen kayan nasa. Ya ɗauko wandon ya hau ya ɗauki wandon shi ya hau zara na jikinsa sai cire. Saurin ɗauke kanta ta yi daga kallonsa. Tare suka sake fitowa bayan ya shirya, wannan karan ma sai da ya riƙe hannunta duk da zillewar da ta ringa yi, don har ga Allah kunya take ji sosai. Ofis ɗin Kamal ya nufa da ita ya tura bayan ya kwankwasa suka shiga. Waya Kamal ɗin yake amsawa yana jikin window yana kallon harabar wajen, shigowarsa ta sa shi juyowa yayi sallama da wayar da yake yi. Gaishe shi Raihana ta yi ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushin farin ciki, sannan ya ɗora da cewa ya bakunta, hope dai babu wata matsala. Babu, ta ce a kunyace. Za mu wuce, na kira yayin Nabila na ce za mu zo gidan nata. Ka kira madan sai mu biya mu ɗauke ta mu wuce tare ko? Wa zai shiga motar ku? A bar mun baby na, zan kawo ta in an jima, tunda dai na san kana can har dare. Kana da matsala wallahi, na ji kanwata sai mun ƙara so. Okay to shikenan, tace tana zama hannunta a hankali daga cikin na Aryan din. Bai ce komai bai juya ta bi shi a baya suka fita daga office din zuwa reception. Ƙara bin su yan office din suka yi da kallo. Aryan din bai lura da su ba. Ba shi da lokacin tsayawa ya bata da su, barantana ya amsa kuskus din da ya ji suna yi. Zai rufe fuskar ta yi da mayafinta ta dunkufar da kanta akan desk. Kuka take so ta yi don ta tabbatar da abin da take tunanin ya faru. Suna fita ta ɗauki wayarta ta shiga toilet ta danna lambar Adam. Ya daɗe yana neman haɗin kanta akan ofis ɗin nasu, amma saboda Aryan ta ƙi bashi irin bayanan da yake nema. Amma yanzu a shirye take da ta yi komai. Yana zaune a falon Alhaji Nasara wanda gama wayar su kenan da Sanata Mandawari, wanda ya bashi wani tabbaci akan kes ɗin Hajiya Zinat ɗin zuwa ranar Asabar ɗin da za a sake zama, wanda ya rage sauran kwanaki kaɗan. Miƙewa Adam ɗin yayi ya ɗan yi excuse ɗin kansa zuwa waje, sannan ya ɗaga wayar Zainab ɗin da mamakin dalilin kiran shi da ta yi. Da wani ne ya kira shi a lokacin ba zai ɗaga ba, amma ganin ita ce ya kuma tabbatar maganar da ta shafi Aryan ɗin ce yasa ya fito, don kar ma koma menene ta canza shawara idan bai ɗaga ba. Ya aka yi? Ya ce kai tsaye babu ko salama bayan ya ɗaga wayar. Magana nake so mi, ina sauraron ki. Oga Aryan yayi aure ne? Aure? Ya ce da sauri. Eh, kamar haka ne, kwana 2 baya zuwa office, sai yau suka zo tare da yarinyar na Raihana, hannunsa na cikin nata suka kuma shiga office ɗinsa. Kin ga ki mun magana sosai, ban gane me kike nufi ba. Abin da nake tunani kenan, na tabbatar idan babu wani dalili babu abin da zai saka shi riƙe hannunta a cikin mutane haka. To ke haka ake aure babu wanda ya ji? Please ki dai bincika, ka taimaka mini, wallahi so nake yi, son sa nake yi. Na san zan iya mutuwa idan ban same shi ba, wallahi duk zaman nan da nake yi zaman jiran sa nake yi wallahi. Wani shawaman murmushi Adam yayi, ta zo gidan sauƙi, domin dama hanya yake nema da zai rusa Aryan din. Idan har zai samu taimakon yarinyar nan komai zai zo masa da sauƙi. Yanzu ina da wani abu, zan neme ki anjima mu haɗu face to face za mu yi magana. Kafin nan zan yi ƙoƙari na bincika na ji gaskiyar batun. Okay, na gode. Ta katse wayar ta ɗaure fuskar ta fito tana jan ajiyar zuciya. Tana jin kuma zuciyarta cike da tsanar Raihana. Da hannu ɗaya yake driving, ɗayan kuma yana riƙe da nata a saman cinyarsa yana murzawa a hankali. Tun da suka shigo motar bai yi magana ba har suka ƙaraso gidan yaya Nabila. Ya kashe motar sannan ya juyo ya kalle ta bayan ya sakar mata hannun. Nan gidan sista na ne. Sister da nake tsananin son ta, tamkar uwa take a gare ni. Ki saki jikinki kin ji ko? Zan je na dawo sai mu tafi. Okay, tace sannan ya buɗe motar ta fita, shi ma ya fito suka shiga cikin gidan tare. Su Amna ne suka fito da gudu suka ɗane shi cike da murnar ganin nasa, don kwana 2 bai shigo gidan nasu ba. Daga su yayi ɗaiɗai da ɗaiɗai yana dariya kafin ya kama hannayensa suka karasa shiga cikin falon da yayin Nabilan take zaune tana rubuta list na kayan Raihana da za su siya. Aje fensir ɗin ta yi ta rungume Raihanan a jikinta tana mata sanda zuwa. A kunyace ta amsa ta gaishe ta tana ɗan risinawa.
Ta amsa a sake tana kallon nutsuwa da kyawun Raihana wanda ba ta da maraba da Ammi a wancan lokacin, don hatta murmushinta irin nata ne. Dole kaninta ya shiga yanayi sanda yayi tunanin rasa ta, dan ma dai Aryan ɗin da taurin zuciya yake, idan da wani ne sai yayi abin da ya fi haka ai. Zama ta yi akan kafet da sauri yayin Nabilan ta ɗaga ta ta zaunar da ita a saman kujera, sannan ta kalli Aryan ɗin da ya nuna kamar ta share shi, ta yi dariya. Yau ni ake sharewa ba dole ba, ƙanwata ta zo, ai sai abin da ka gani, ai shikenan tafiya ma zan yi, sai an jima zan dawo. Oke, ita a nan zaka bar ta gaba ɗaya sai bayan kwana 2 kenan. Da sauri ya kalli yayin Nabilan, ta kiɗa masa kai alamar abin da ya ci hakan take nufi. Sauke kansa ƙasa yi kawai ba tare da ya ce komai ba. Idan ka gama ka wuce gida kawai, zan neme ka idan mun gama mu ma. Ba gobe ba ba jibi ba, sai ka ji mu kawai. Oke, ya ce ya miƙe, ƙasan zuciyarsa na faɗa masa cewa a'a, amma kuma ya san ko giyar wake ya sha ba zai taɓa iya cewa yaya Nabilan a'a ba. Duk abin da ta tsara hakan za a yi dole, har ya kai ƙofar fita. Ka ba wa Malam Bala kayanta ya kawo mata nan please, an jima za mu fita tare kuma. Oke, ya ce a sanye ya buɗe ƙofar ya fice, yanayinsa ya nuna son ba haka ya so ba, kawai dai ba zai mata musu ba ne ba. Tausayinsa ta ji, amma kuma ba za ta bari tausayinsa ya yi tasiri ba, za ta yi abin da ya dace domin shi namiji ne, ta san duk sumi-sumi ɗin namiji a wannan ɓangaren ba shi da kunya. Ita kuma Raihana tamkar ƙanwata ciki ɗaya haka take jinta. Don haka dole ta yi mata abin da take ganin za ta ƙara kima da daraja a idon Aryan ɗin, duk da ta san ba shi da matsala, amma kuma dai hakan shine daidai. Tashi yayin da Bilan ta yi bayan fitar Aryan ɗin, ta ce Raihana ta taso, ta nuna mata ɗakinta. Tashi ta yi ta bi bayan ta zuwa wani madaidaicin ɗaki mai kyau da ya sha gyara musamman saboda zuwan nata. Ɗakin mijinki ne nan, a nan zaki zaman ki har sai mun gama abin da ya kamata mu yi. Ki saki jikinki da ni dan Allah, ni yayarki ce. Dan dai ba za ki iya tuna wancan lokacin ba ne ba, baki da wayo shi yasa. Na gode anti, ta ce cike da jin daɗin karamcinta. Ta taimaka mata sosai don ba ƙaramin tsoron yanayin Aryan ɗin take ba, wanda yake abubuwan nasa babu ko ɗigon nauyi ba tare bare kuma kunya. Fita yayin Nabila ta yi ta ce mata tana zuwa, ta zauna a gefen gadon, kamshin turaren sa ya riga ya kama ɗakin. Ta ji yana shigar mata hanci kamshin. Ransa a dagule ya fito daga gidan gaba ɗaya, sai ya ji kamar an zare masa dukkan kuzarinsa, ba haka ya so ba. Dan kuwa ba yanda zai yi ya wuce iyakarsa, bai kuma isa ya gindaya wa kansa hukuncin da yayin Nabila ta zartar ba, amma kuma shi an katse shi gaskiya. A ɗan lokacin ne yake son ta saba da shi, ta saki jikinta, domin har yanzu akwai tsoronsa a tattare da ita. Shi bai ga amfanin zaman ta wajen yayin Nabilan ba, tunda dai an riga an ɗaura shi, baya buƙatar komai, a bar masa matarsa, zai san yadda zai yi. Gidansa kawai ya wuce kai tsaye, dan ya ji tuƙin ma gaba ɗaya duk ya fice masa a rai, kuma zai shiga gari sosai, gwara kawai ya je ya ɗauki direba su fita. Gidan shiru kasancewar babu kowa sai masu aiki da ke kaiwa da komowa a cikin gidan suna gudanar da aikinsu. Niyyarsa yau ya dawo gidan tare da Raihana, amma sai gashi yayin Nabila ta yi masa shigar sauri. Ba zai kuma iya ja da hukuncin ta ba. Kamal ne ya faɗo masa, ya ɗauki waya ya kira shi, dan yana da yaƙinin da saka hannunsa a wannan yanayin da yayin Nabila ta yanke hukunci, domin ya ga alama gaba ɗaya sun haɗe masa kai suna acting kamar wasu iyayensa. Da sauƙi idan yayin Nabila ce kawai, amma ban da Kamal da shi har yanzu a matsayin aboki ya fi jinsa kuma ɗan uwa fiye da waiwa da ya girme masa. Fakin ya a ƙofar gidan nasu daidai lokacin da Kamal ɗin ya ɗaga wayar yana ƙoƙarin fita daga ofis, domin ya je gida ya ɗauki Khadija ya kai ta gidan yayin Nabila. Tare da kai aka haɗa baki aka karɓe mini mata ko? Ya ce kai tsaye, ko sallama bai bari Kamal ɗin ya amsa ba. Karɓa mata kuma? Ban gane ba, baka san shirin yayin Nabila na riƙe min mata ba? Daga zuwa sai ta ce wai ta zo kenan sai an neme ni. Cap jan gaskiya abin nan ya bani dariya tsakani da Allah fa haka yayin Nabilan ta ce ka rantse baka sani ba. No, Allah ban sani ba, ba mu yi maganar da ita ba wallahi, amma me yasa za ta karɓe ta? Ko dai ta ga rawar naka ta yi yawa ne? Oho, ni ma ban sani ba. Wannan tsarin ni yayi mini daɗi, bari na ƙarasa gidan na ji kanin labarin. Wai ni har nawa ka biya min sadakin nan ne? Naga alama don kun karɓo mini aure juya ne za ku ringa yi. Gaskiya sai abin da ka gani kawai. Ka yi biyayya mu baka mata, ka ƙi mu barka da hamma wallahi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa, kaga sai ka ba da himma sosai wajen aikin ofis, ka daina zama cikin yanayin nan har rigar ka na ɓaci. Gitar ɗin ya kashe waya yana jin tsaki cike da takaicin maganganun Kamal ɗin. Hon ya danna a gate ɗin da ƙarfin gaske, mai gadi ya taso da gudu ya zo ya buɗe gate ɗin. Shiga yayi a guje ya samu gefe yayi fakin, sannan ya fito. Yahaya ne ya tashi da sauri ya ƙarasa wajensa. Cilla masa kiɗin yayi ya cafe ya ce fita za mu yi, sannan ya juya ya shige cikin gidan. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye ya cire kayan jikinsa ya sauya zuwa wasu daban, ya saka safa da sau ciki, sannan ya fito ya sami Yahaya ya fito da motar da ya sa Aryan ɗin na nufi. Da rumfar ya kawo ta tsakiya gaba ɗaya ya buɗe gefen Yahaya ya zauna hannunsa riƙe da wasu files. "Ina za mu je, oga?" ya ce yana saita motar akan babban titi. "Can ba," ya ce a gajarce, ya ci gaba da duba takardun da suke gabansa har suka ƙaraso can ba ɗin. Can ba ɗin su Barista Awais nan suka sauka. Sauka ya ce ya maida motar inuwa ya jira shi yana shiga ciki, ya shiga ciki. Suna zazzaune a wani zagayayyen tebul ya shigo ya samu waje ya zauna suka gaisa, sannan Barista Awais ya turo masa fayil ɗin gabansa ya ce, "Wannan shine mummunan labari. Me ya faru, barista?" Ya ja takardar gabansa yana dubawa. "Menene bai faru ba? Mutanen nan ta ƙarfi da yaji suna ƙoƙarin sauya dokar nan. Ko na ce ba sauya ta za su yi ba, kawai ba ta aiki ne akan masu arziki." "Ban gane ba." "Duba a hankali," ya ce yana miƙewa tsaye dan Aryan ɗin ne. Ran Aryan ɗin ne ya ɓaci sosai bayan ya gama karantawa ya miƙe shi ma yana kallon Barista Awais ɗin. "Me suke nufi ne? Za su ba da belinta a zaman da za a yi a next. Inna lillahi. Haka ƙasar tamu ta zama kuma kisa fa ta aikata, duk shaidu sun bayyana. Me yasa za su sauya komai? Wallahi tallahi a farko da na samu labarin ban yarda ba, sai da na samu waya daga barista na Madina ya kuma tabbatar min da zargin da ake yi. Yanzu haka kotu ta hana hukumar DSS kuma Justice Mandawar duk da dama ya fice daga ƙasar tun da aka kama Hajiya Zinat ɗin, ashe shiri yake yi sosai akai domin gaba ɗaya saman tasu ce. Yana da manya sosai a gaba ɗaya ƙasar nan. Anya wasu alƙalan za su gama da duniya lafiya kuwa? Su ne suke sawa a yi mana kuɗin goro gaba ɗaya kenan." Shafa kansa Aryan yayi ya daure wanda ya ɗaure masa tamo saboda abin da yake shirin faruwa wanda bai taɓa kawowa ba, ya ce, "Yanzu menene abin yi? Dole za mu jira zaman da za a yi a jibi. A nan za mu tabbatar da gaskiyar abin da yake yawo akan maganar nan." "Ya Allah," Aryan ya ce ya zauna a hankali ya dafa kansa. "Me yake shirin faruwa ne?" Dafa shi Barista Awaisu ya tsaya a gabansa ya ɗago yana duban sa. "Menene alakar alhajin ku da Adam?" "Adam babu wata alaka face ta auren mahaifiyarsa da daɗin yayi. Oke, ya shigar da ƙara kotu ne, yana buƙatar kotu ta bi masa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗa a wajen alhajin. Wannan maganar banza ce, yana da support sosai, don haka ne ma nake tunanin akwai wani gagarumin abu da ba mu sani ba. Alaƙar Hajiya Zinat da Alhaji, I'm sorry to say, amma akwai abin da mu ba mu sani ba. Na gaji wallahi, na gaji da duk wannan abubuwan da suke faruwa. Ina ga zan yi nisa da kowa na buɗe sabon shafin rayuwata. A sanda nake tunanin komai ya wuce, a lokacin wani sabon al'amarin yake buɗewa." "Ba za ka ce haka ba, dole sai an yi haƙuri sannan za a kai gaci. Sannan muna buƙatar tabbatar da gaskiyar domin a sami yi wa kowa adalci. Sai dai ina da yaƙinin a yanzu muna da buƙatar support ɗin Alhaji, domin a bayanin da na binciko akwai wani babban al'amari da ya yi matuƙar bani mamaki." Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.